Daga sharrin kawukanmu da miyagun ayyukanmu. Shiryayye shine wanda Allah ya shiryar, batacce kuma shine wanda Allah ya batar. Mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah, ko mun shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allah ka yi salati da taslimi da albarka gare shi da alayensa da sahabbansa da wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Al'ummar musulmi, mu sake nazari cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Baqara: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i. Allah ya ce lallai wallahi sai mun jarrabe ku da wani abu na daga tsoro da yunwa, wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat, ƙarancin kuɗi, mace-mace ko rashin lafiya, ƙarancin abinci ko kuma fari wanda zai sa abincin ya yi wahala, ko kuma a rasa kuɗin da za a sai abincin, ko kuma kuɗin ya yi ƙaranci. Amma Allah sai ya ce a yi albishir ga waɗanda suka fada cikin ɗaya daga cikin waɗannan musifin suka yi haƙuri. Su ne waɗanda idan wata musiba ta same su sai su ce mu mallakin Allah ne, shi ne inna lillahi, watan mu na Allah ne, shi ya mallake mu, kuma zuwa gare shi za mu koma. Ubangiji ta'ala ya ce wanda suka yi haka to Allah zai musu gafara, yi musu rahama, sannan zai yabe su, sannan ya saka su daga cikin shiryayyun bayansa. Abubuwa guda huɗu aka faɗa a cikin wannan aya: alkhawf, alju, naqsul amwal, naqsul anfus, athamarat. Tsoro ya zamanto kana da wasu abokan gaba wanda za su dinga bibiyarka na gida da na waje, na kusa ko na nesa. Duk wani abu wanda zai ɗaga maka hankali sunansa alkhawf. Ju shine yunwa. Waɗannan abubuwan guda biyu ko guda huɗu da Allah ya faɗa, sai ce wani abu, watan ba da yawa ba, domin idan Allah ya haɗa mutane wannan abubuwan gabaki ɗayansu, babu wanda zai saura, kowa sai ya mutu. Idan aka jarrabe mu da tsoro baki ɗayansa, yunwa baki ɗayanta, ƙarancin abinci baki ɗayansa, ƙarancin kuɗi baki ɗaya, kowa mutuwa zai yi. Amma sai Allah ya ce bi shay'in, duk jarraba da muke ciki ɗan abu ne ɗan ƙanƙani Allah ya jarrabe mu da shi. Kuma ita jarrabawa tana girgiza mutane ne, sannan ta girgije su, ta bakance na kirki, ta kuma bakance wanda ba na kirki ba. A ware masu haƙuri, a ware marasa haƙuri, wanda in sun shiga musiba suke komawa ga Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Da Ubangiji ya yi magana akan ƙarancin kuɗi, aka ce ya shiga cikin dukkanin wani abu wanda zai iya tauye mutum samunsa. Musiba ce daga sama, ƙaddara ce, ambaliyar ruwa ce, manya-manyan macuta da azzalumai su dinga kwashe kuɗin ƙasa, masu garkuwa da mutane ne, ko masu fashi da makami, masu tara hanya, masu faɗowa garuruwa su kwashi mutane, duk wannan ya shiga ciki. Maganar rai kwa da aka yi, an ce ko dai kai mai ranka mutu ko wani naka ya mutu, wanda kake so, wanda kake ƙauna, makusanta, ko Allah ya karɓe su ko kuma ya jarabe su da rashin lafiya, ko kuma kai kanka Allah ya jarabe ka da rashin lafiya. Abinci ko da aka ce wa thamarat, ana nufin abincin ya samu matsala saboda yawan sanyi, wataƙila ma raɓa ce, wataƙila ambaliya, wataƙila gobara, wataƙila a sami yawan ruwa wanda zai lalata amfanin, ko a sami iska ko girgizar ƙasa, ko Allah ma ya turo fari su cinye, ko ya turo tsuntsaye su cinye abincin, kuna kallo ba yadda za ku yi. Waɗannan abubuwan da Allah ya faɗa, malamai sun ce ba makawa a wasu lokutan wani daga cikin waɗannan abubuwan sai ya faru ko duka, domin labari ne wanda ya fi kowa sani ya faɗa, shi ne Ubangiji mai girma da ɗaukaka. To idan wannan matsalar ta faru a cikin al'umma, mutane sukan kasu kashi biyu: akwai wanda za su yi haƙuri, akwai kuma waɗanda za su yi raki.
Wanda iraki to ya jefa kansa a cikin matsala guda biyu, kuma kowace daga ciki masifa ce. Ba shi da shi bai samu ba, sannan kuma ya rasa lada. Wanda ya haƙuri ya amsa umarnin Allah, sannan kuma ya samu lada, wanda Allah ya yi albishir ga masu irin wannan hali inda ya ce wa bashirin sabirin. Wannan ayar da sanda Sayyidina Umar ya karanta ta sai ya ce, kai Allah mun gode maka, ka ba mu, ka sake ba mu, sannan kuma kai mana ƙari. Domin ce aka yi ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, ga gafara ga rahama, sai kuma aka ce wa ulaika humul muhtadun. Abu uku aka yi maka, abu ɗaya aka nema a gurinka aka yi maka abu uku. Haƙuri shi ake nema daga gurinka, gafara, rahama, shiriya daga Allah subhanahu wa ta'ala. To a irin wannan lokacin da muke ciki, akwai tambayoyi da mutane suke yi wa kansu, ko suke wa abokansu, ko kuma su aika wa malamai ko masana tattalin arziki su musu tambaya, wai halin da 'yan Najeriya suke ciki a Najeriya na hauhawar farashi, ƙarancin kuɗin kashewa, ƙarancin aikin yi, rashin tsaro, rashin aminci, rashin zaman lafiya, wa me ja wannan abin ne? Shin laifin da muka yi wa Allah ne isa Allah ya jarabe mu da wannan? Fushi Allah yi da mu? Wani abu ne na watan kace ko saura na zunubin da muke yi, Allah ya ƙyale mu ya bar wasu, amma duk da haka ya dan kama mu da dan wani ɓangare. Wani abin da yake faruwa iya mulki ne ko rashin iya mulki ne? Rashin iya gudanarwa ne? Rashin saka wanda suka cancanta ne a gurin da ya kamata a sa wanda suka cancanta ko suka iya? Wannan duka suna daga cikin tambayoyin da mutane suke yi. Kuma wannan matsalar iya Najeriya ce kaɗai ko a wasu guraren akwai? Tamu me yasa tafi muni? Tamu me yasa tafi tsanani? Sai kaga wani mutum ya zauna a cikin ɗakinsa, ya cire hula, ya sa singileti, ya kafa kyamara, yana aiko saƙo daga Amerika ko daga Ingila ko daga Faransa ko daga Jamus. Ice 'yan Najeriya ku kwantar da hankalinku, wannan musifar a Amerika ma akwai ta. Domin ya je ya yi cefanen naira dala 50, kun gan shi a jaka. Burodi ne kawai da kifin gwangwani guda kaza, sai gyada, sai wane ne, ya lissafo abubuwan nan ya ce dala 50 ya kashe. Ya manta cewar naira daban dala daban. Ya manta cewar albashin da ake bashi a can ba shine albashin da ake bamu a nan ba. Kimar kuɗinsu can ba ita ce kimar kuɗinmu ba a nan. To ta za ka yi irin wannan gwajin? Saboda baka zuwa Najeriya, saboda baka santa ba, ka guje ta shekara 10 baka leƙo Najeriya, baka san abin da ake ciki ba. Wataƙila baka da 'yan uwa ko baka da iyaye, in kana da su ka manta da su, baka bi ta kansu. To waɗannan abubuwa ne da ake ta magana a kansu. Amma dai amsar mu fahimci cewar mu dukanmu bayi ne na Allah, ko mallaki ne na Ubangiji, kuma Allah yana da ikon yi yadda ya ga dama da mu, babu kuma wanda ya sai tambaye shi. Domin ya yi tasarrufi cikin kayansa, ya yi tasarrufi cikin halittarsa, sai ya jarabe su da abin da ya so a lokacin da ya so, ko ba wanda ya sai tambaya. Wataƙila ɗaya daga cikin tambayoyin da ake, ko dai laifi muka yi Allah ya jarrabe mu da wannan yanayin da muke ciki, har ma da irin shugabancin da muke da shi a yanzu. Ubangiji ta'ala ya ce, ya ba mu labari ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahr. Wannan ayar zaharar fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidin nas, abinda malamai suka ce daga cikin ɗaya daga cikin fassarorin da aka yi mata, laifukan da mutane suke yi shi ke jawo ambaliya, shi ke jawo gobara, shi ke jawo girgizar ƙasa, shi ke jawo yaƙi, shi ke kawo rashin tsaro, shi ke kawo rashin abinci, shi ke kawo hauhawar farashi. Ɗaya daga cikin fassarorin da malamai suka yi wannan ayar. To wala Allah ma iya cewa wannan akwai shi. Wataƙila kuma Rashin iya mulki ne, rashin iya gudanarwa ne. Sai Allah ya jarrabe mu domin a gyara, a sake dubawa duk abin da aka san ana yi ba daidai ba, sai a yi ƙoƙarin a gyara. Wataƙila kuma wasu abubuwa ne wanda ba za ka iya tunkuɗe su ba. Daga ciki akwai ƙarancin kayan da mutane suke da buƙata, ga kuma yawan masu buƙata, wannan yana sa farashi ya hau. Na biyu, makamashi ya yi tashin goron zabo, wanda manya-manyan kamfaninnika suna da buƙatar makamashi. Gas ya tashi, diesel ya tashi. Saboda haka za ka kunna mashin ka yi wani abu, kana buƙatar ka siyo da kuɗi mai yawa. Saboda haka in ka tashi siyarwa dole ka sa ya yi tsada kai ma. Wataƙila kayan da ake ɗaukowa daga ƙasashe, kuɗin dako ya ƙaru. Yanzu wanda ya saba ina tafiya Lagos a jirgin sama shekarun baya, baya fice 13,000, ya dawo 15, ya koma 20, 21, 22. Yanzu idan za ka je Lagos ka je ka sauka a jirgi daga Kano, sai ka biya naira 125,000 ko 130,000 zuwa kawai, sannan ka dawo 130,000. Idan ko mota ce za ka yi mata lodi daga nan ka ce ta tafi Lagos, man da za ta sha in ka ɗauki tirela aka makare ta da kaya zuwa Lagos, sai a caje ka naira miliyan 2. In za ka ɗauko daga can ma a cajo ka naira miliyan 2. Wannan miliyan 2 ita za ka ɗaɗɗora a kan kayan, dole farashi ya tashi. Wataƙila kuma ma'aikata su ne suka nema a ƙara musu albashi, masu ma'aikatu su kuma tunda sun ƙara albashi sai su ƙara farashi. Wataƙila kuma canjin yanayi da ake samu, wanda ake cewa akwai ɗumamar yanayi, akwai sauyin yanayi. Ɗumamar yanayi sun ce irin abin da ma'aikatu suke fitarwa a ƙasashen da ake ƙere-ƙere, ake yin abubuwa, wataƙila wannan ina canjawa, a sami yanayin saukar ruwa ko kuma yawansa ko ƙarancinsa, a samu motsin teku ko ƙarancin motsinta. Wataƙila kuma abin da ya sa yanayi ya canja saboda yaƙe-yaƙe da kuma musibu wanda suke faruwa daga lokaci zuwa lokaci a wasu ɓangarori. Haka na ƙara kuɗin fito wanda ƙasashe suke yi, shi ma yana sa farashi ya hau. Sannan akwai wasa ma da farashin, kawai a samu wasu mutane sai yadda suka ga dama haka za a siyar. Kuna cikin siye da kayan ku sai ce a tsaya, sai ya koma kaza. In kun fara siyarwa sai a ƙara cewa a tsaya, ya koma kaza. Kuma wannan yana faruwa. Ka siyo kaya daga Lagos, yana kan hanya kafin ya zo Kano an maka waya an ce da kai farashin kayan nan ya tashi. Wannan shi ma ina sa hawan farashi. Akwai kuma rashin kulawa ta gwamnati, tunda ta bar kowa ya yadda ya ga dama, da kuma ɗauke hannunta daga kan taimakawa 'yan ƙasa. Wani abin da ake cewa da shi tallabi da gwamnati take sawa a cikin wasu abubuwan, cewar komai iyi wa kansa hanya, kuma komai isamo kansa farashin kansa. An bai 'yan kasuwa su yadda suka ga dama, kowa an bai shi yadda ya ga dama. Mun san saka farashi shari'a musulunci bata yadda da shi ba, ƙayyade farashi, saboda farashi Allah shi yake sa shi, in ya ga dama isa ya hau, in ya ga dama ya sauka. Wannan sahihin hadisi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma malamai sun tabbatar da cewar idan masifa ta yi masifa aka rasa yadda za a yi, za a iya ƙayyade farashi in aka kula da wasu sharuɗa. Sahabbai da aka yi wani tsada a Madina sun nemi Annabi ya sa farashi, ya ce a'a, ba zan je lahira da alhakin wani abu yana ba. In na ƙayyade farashi, in ka siyo da tsada na ƙayyade maka, dole kai asara, to ba zan je da wannan laifin gaban Allah ba. To wannan suna daga cikin abubuwa da yawa wanda wasu masana tattalin arziki suka faɗa, wasu kuma yau da gobe ta sa aka gano su, duk suna sa farashi ya hau. Amma dai babu kamar gwamnati ta cire hannunta daga taimakawa 'yan ƙasarta. Sannan ko babu kamar ba da dama duk wanda ya samu dama ya kwashe dukiyar gwamnati, saboda ba zai damu ba, duk masifar da za a shiga ba abin da ya dame shi. Yanzu daloli ne mutane suna nan da su sun ɓoye su a gidajensu. Duk abin da kake buƙata, akwai mutumin da in zai yi buƙatar naira 100,000 wallahi ba shi da ita, sai ya canza dala, saboda dala ce da shi. To wannan zai iya sawa komai ya faru.
Sannan akwai basussuka na ba gaira babu dalili da gwamnatoci suke ci. Bashin da bai zama dole ba a ci, sai a ciyo. In ka ciyo bashi, ka zama bawan wanda ya baka bashi, sai sa maka sharaɗi. Sai kayi kaza, sai kayi kaza, sai kayi kaza, sai kayi kaza. Ita sa kana lalata dukiyarka, kana gallaza wa mutanenka saboda ka ci bashinsa. An ce a tarihi an samu wani shugaba daga cikin shugabannin ƙasar Najeriya, aka ce bashin na ya kamata ka ce ba zai ci ba. Su waɗannan da ake cewa da su ma'aikatan sundukun na dauli, wanda ake cewa da su IMF, waɗannan sai da suka yoga ya suka zo da ranka ya daɗe a taimaka a karɓi bashin ne, ce ba za mu karɓa ba. Suka ce to wallahi sai ka karɓa dole. Yace to dan me banka? A dalilin wannan ya mutu, ko a dalilin wannan aka kifar da gwamnatin wasu. To irin wannan bashin da ake karɓowa, wani na cikin gida wani na waje, shine yake sa gwamnatoci dole su jira sai yadda aka ce da su. To kaɗan kenan daga cikin abubuwan da suke sa farashi ya tashi. Sannan akwai abubuwan da suke sa farashi ya sauka. Na farko dai, kowa iji yana son ya kyautata wa ɗan uwansa, kowa isan ya tausayi a cikin zuciyarsa. Sannan kuma a dinga yin sassauci a wajen mu'amala kowace iri, ta kasuwanci ce, ta zamantakewa, kowa ya dinga jin yana sanya mu'amalanci ɗan uwansa da sassauci. Na uku, duk abin da bai zama dole ba a daina wahalar da kai a kansa. Kamar yanzu bukukuwa da kuɗaɗen da ake kashewa a wajen biki, da irin ɓarnar abincin da ake a wajen biki, irin wanda ba a gayyatar mayin watan da za su ci abincin. Akwai bikin da ake kai baka isa ka je gurin ba. To waɗanda aka gayyata duk ƙosassu ne, sai a ci abincin sai a banzatar da shi. Dalilin wannan banzatar da abincin sai Allah ya saukar da fushinsa. Wanda bai ji ba, bai gani ba, bai san hawa bai san sauka ba, sai yunwa ta kama shi. Na taɓa gaya muku matar da saboda alfahari ɗanta ya bayan gida, wai mai kwante masa tsarki akwai burodi, sai ta raba shi guda biyu ta goge masa bayan gida da shi. Sai da aka yi yunwar da kwanan alkama ba kowa yake isa isiyansa ba, sai da ta siyar da abun wuyanta ya fi miliyan 1 in ta wannan zamanin ce, ko miliyan 2, sannan ta sai kwano ɗaya na alkama. Ita kaɗai ta jawo wannan masifar. Shi sa aka ce wata ko fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minhum khassa. A daina yin abubuwan da za su jawo fushin Ubangiji, saboda ba zai tsaya akan wanda suka yi abin ba, kowa ma shafarsa zai yi. A koya mutane yadda za su dinga tattala dukiyarsu, sai dai na barna. Za ka aurar da yarka, talaka ne kai, wanda zai aura talaka ne, sai ta yi anko, sai ka yi anko, sai an kama gurin da za a je a saba wa Allah. Abubuwa duk da ba su zama dole ba mutane sun ɗora kansu sai sun yi wannan, yana taimaka farashi ya hau. Sannan idan waɗanda suke riƙe da mukamai suka samu ƙana'a, gamsuwa da iya abin da ake ba su na haƙƙinsu, suke yayi dukiyar al'umma, to wannan yana sa farashi ya sauka. Sannan ɓoye kaya a daina. Ka sai kaya, ko so kake ka sai kayan ka ce bari in ajiye shi, in yi tsada zan fito in siyar don mutane su ji daɗi, aka ce haramun ne. Ina ruwanka da gobe? Ta Allah ce. Ba wanda ya ce ka sai kaya ka ajiye sai ya yi tsada wai ka fito da shi ka siyar da sauƙi. Ka bar kaya su tafi yadda suke. Sannan a hana mutane shiga cikin farashi suna yadda suka ga dama da shi. Sannan kuma a yi koyi da Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da aka yi matsi a Madina, ya yi oda raƙumansa da suka taho, kamar ka ce a jero tireloli ne, in suka kusan zuwa guri zaka ji jirinsu saboda yawan raƙuman da aka ɗoro da kayan abinci da mai da tufafi, duk nasa ne. 'Yan kasuwa suka dinga zuwa, don kai daɗe a taimaka mana, za mu sara. Sai ce nawa za ku bani? Suka ce kowane abu mun ƙara maka 10 a kai. Ice 10, ya ce ta yi min kaɗan. Suka ƙure suka ce 15 biyar, ice sun min kaɗan. Sai da aka kai 20. Suka ce to duk jazira babu wanda ya isa ya siya farashin da muka siya, kuma mun siya sauƙi zami. Sai ce to ni na samu wanda ya siya ninkin ninkin naku. Suka ce babu shi, ya ce akwai. Suka ce wa? Ice Allah. Sai ce duk kayan da na kawo su, tunda mutane suna cikin yanayi, na sadaukar da su fi sabilillah, a raba talakawa. Sai na Umar shi kuma a lokacinsa da aka yi wannan matsin, aka shiga matsi, ya yi abubuwa da dama. Da farko tukuna ya ce mutane ku yi ta sadaka, masu hali a dinga yin sadaka. Idan musifa ta yau aka ce a yi ta sadaka, domin sadaka maganin masifa ce, maganin bala'i ce. Sannan a yi addu'a.
Sannan a yi istighfari, a tuba, a gyara hali. Sannan kuma a buɗe ƙofar nema, domin Sayyidina Umar ya aika Amr bin al-As yana Misra, ya ce an shiga matsala, ku kawo ɗauki. Aka ce Amr bin al-As sai da ya ɗoro raƙumi 1000 ya danno shi da kaya, kafin ya zo ya turo wani. Aka tura Sa'ad ibn Abi Waqqas a Iraki, shi ma ya dinga danno kaya. Sannan aka ce dillalitar gwamnati a buɗe ta, a kashe wa talakawa saboda su samu sassauci. Saboda idan talakawa suka shiga masifa, Allah kaɗai san abin da zai faru a cikin al'umma. Komai zai iya faruwa. Ba kowane mutum ba ne yake jin yunwa ya tuna Allah, sai wanda ya san Allah. Wanda bai san Allah ban ya ji yunwa mantawa yake da shi. Sannan Sayyidina Umar ya ce duk wata ƙofa ta shige da fita a balle ta, ba wani wanda zai shigo da kayan da ake da buƙata na masarufi a ce da shi dan me ka shigo da shi, shigo da shi. A buɗe bodan Nijar, duk bododin da suke tsakaninmu da waɗannan ƙasashen da muke samu a buɗe su, a buɗe ta sama, a buɗe ta ƙasa, a buɗe ta ruwa. Ku ga yadda abu zai wadata. Amma mugunta da ƙyashi da baƙin ciki da hassada ta sa an kulle boda an batta a rufe shekara da shekaru. Sai na Umar ya ce a buɗe. Sannan haraji ma da ake karɓa, wanda kafirai ne in sun shigo da kayansu ake karɓar ushiri, ya ce an daina karɓa. Duk ɗan kasuwan da yake shigo sau ya shigo ƙasar musulmi ya kawo abinci a bashi dama ya shigo ko babu komai. Haka aka yi. Sannan kuma a tuna da Allah da tsayuwa gaban Allah. Wani abin mamaki ya faru da Umar ɗan Abdulaziz, shine khalifa na biyar daga cikin khalifofin musulmi. Matarsa Fatima bintu Abdulmalik ibn Marwan ta shiga cikin gida, a cikin gidansa yana da wani guri da iware yana ibada. Sai ta zo ta tadda shi ya harɗe, ya yi tagumi yana kuka. Ta ce, me Amirul Mu'minin, me yasa ka kuka? Sai ce, nazartu fi amri ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ice na duba, na yi nazari game da al'amarin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatadhakkartu al-marid al-majhud wal faqir wal ja'i wal 'ari wal kha'if. Ice na tuno marar lafiya wanda ba shi da kuɗin magani, na tuna wanda ya rasa abinci, na tuna talakawa, na tuna wanda ba su da sutura, na tuna wanda tsoro ike damunsu za a ɗauke ko za a yi musu wani abu. Fatazakkartu anna Allah yas'aluni anhum yawm al-qiyamah. Na tuna cewar Allah zai tambaye ni akan su ranar gobe kiyama. Wa annahum humul ladhina yahajjuni fihim rasulullah. Kuma na tuno cewar su ne wanda manzon Allah zai yi rigima da ni akan su ranar alkiyama a gaban Allah. Fa khiftu alla taquma li hujjatun amama an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na ji tsoro ba ni da abin da zan faɗa a gaban annabi in ya tambaye ni ya ce ya kai da al'ummata bayan na baka shugabancinsu. To wannan abin mun rasa shi ma a cikinmu. Shugabanninmu ba sa tuna mu, ba sa tunani a kanmu. Duk wanda ya samu dama ina tunanin ya zai gina kansa ne. To in aka samu wannan muraƙabar da tunawa da Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah zai kawo mana sassaucinsa. Don haka ya kamata mu koma ga Allah mai istighfari, mu tuba, mu yi addu'a. Wannan yanayin da muke ciki, wallahi ba wanda zai fitar da mu in ba Allah ba. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Allah ka yaye mana wannan masifa, ka yaye mana wannan damuwa, ka ɗauke mana wannan kunci. Allah ka sassauta mana. Allah mun tuba ka yafe mana. Allah ka yi mana gafara. Allah ka sanya tausayi da jin kai a cikin zukatan shugabanninmu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.